Ne kawai na wai cewa ai salatin Ibrahimiyya shine yafi kowane salati daraja din ya fito daga bakin Annabi mai tsarki. Ba ka suke kaji suna ta wani kamba ma wani annabi wani fadanci bakin Annabi tsatsarka. Wai faɗa inda a ce salatin Ibrahimiyya shi yafi kowane salati daraja, da malamai sun rubuta haka a littafi. Amma kai karan bana kawai ka zo duk salatin Annabi darajar su ɗaya, wanda ya fi wani wanda ya fi ikhlasi wajen mai yinsa. Amma idan ka zo ka ce ai salatin Ibrahimi ya fi daraja saboda daga bakin Annabi mai tsarki ya fito, to waye rubuta? A ina Allah ya faɗa? A ina Annabi ya faɗa? Allah salati ya faɗa, kuma Annabi salati ya faɗa. Inda salatin Ibrahimi ya fi daraja, Ibn Mas'ud da ragowar sahabbai ba za su kago nasu salatin su yi ga na Annabi ba. Kuma da manyan malamai na musulunci da ba za su dinga yin wani salatin da ba na Annabi ba, ba na Ibrahimi ba. Su ma masu surutun wani lokacin sun hau bari suna yin wani salatin ba Ibrahimi ba.
To, na ji kunya a ce irin wannan magana ya fita daga bakin Sheikh Ibrahim Khalil. Na ji kunya saboda ka san Sheikh Malam Ibrahim Khalil ya fi ƙarfin ka ce mai jahili, kuma komin ƙinka ga Allah, komin ƙinka, komin ƙiyayyarka da shi ko wani abu makamancin wannan, ka san malami ne. So amma wayannan maganganun ban san ko ne ban fahimce su ba. Duk abin da in dai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama khairul bariya, khairu khalqillahi, mafi alherin halittan Allah, kai ba ma annabin ba, sai da Allah ya tabbatar da cewa al'ummansa ma kawai sun fi kowace al'umma alkhairi saboda dangantakansu da manzon Allah, kasantuwansu al'umman annabi ne, ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kun ku ɗin nan ku kasance mafi alherin al'umma. Dalili, kuna umarni da abu mai kyau, kuna hani ga mummuna, alaƙan mu da manzon Allah ne yasa muka zama mafi alherin al'umma. To idan har al'umma annabi za su zama mafi alheri, to shi kuma manzon Allah fa, manzon Allah ba wanda yake da tantama cewa ya fi kowa alkhairi. Rigar da manzon Allah ya sa ba daidai take da kowane irin riga ba a duniya. Kai ba ma annabin sallallahu alaihi wasallam ba, sahabbansa ma sai da Allah ya magana wajen fifiko tsakaninsu. Allah subhanahu wata'ala ya magana cewa wanda suka ciyar da dukiyansu kafin a buɗe Makka da wanda suka ciyar bayan an buɗe Makka ba daidai suke ba cikin sahabbai. Har a ƙarshen alayin ayin Allah ce ula'ika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'd. Allah ya ce wa qatalu, amma ce wa kullum wa'ada Allahu al-husna. Allah ya ce wa'inda suka ciyar kafin buɗe Makka ba daidai suke ba, kuma sun fi daraja ga wa'inda suka ciyar bayan an buɗe Makka. Sahabbai ma kenan. Amma sai da Allah ya nuna fifiko akan ciyarwa kawai, ba akan wani abu da yake da kama da salati kuwa, ciyarwa kawai. Yawun manzo Allah ya fi kowane yawo alkhairi da albarka, ba sai an faɗa ba. Ba aya da ta yi magana cewa yawun annabi ya fi na kowa, amma duk mai hankali ya san haka ai ko? Ba aya da ta yi magana cewa zufan jikin manzon Allah ya fi na kowa, amma duk mai hankali ya san haka. Ba sai an gaya maka ba. To saboda haka kaga wa'innan abubuwan in ka tattara su, in har sahabbai za su ɗauki gashin annabi sallallahu alaihi wasallam su dinga tabarruki da shi, rigarsa a ringa tabarruki da shi, ana jiƙawa a ruwa ana sha. To gaya min abin da ya fito da sunan addini daga bakin annabi. Sai dai inda ma ba daga bakin annabin yake ba, ko kuma baka yarda da wannan ba. To kaga duk mutumin da ya kamata mutum ya tsaya ya nazari, idan za a rushe addinin ko kuma a rushe ka'ida ta addini ko masanid isnadi na addini, to a rushe shi da hujja ko a tabbatar da shi da hujja. Amma abin da ya fito daga bakin annabi salati ne. Da kansa Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da kansa yana salati wa annabi, mala'iku suna yi, sai ce ya ku masu imani ku yi salati wa annabi. Karkashin tafsirin Ibn Kasir sai kawo hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce ya Rasulullah, mun san yadda za mu maka sallama, amma ba mu san yadda za mu maka salati ba. Sai annabi ya ce qulu, sai kawo wannan salatu ta Ibrahimiyya.
To amma ai salati, kaga kenan wannan da ya fito daga bakin annabi baka jira sai an faɗa maka cewa ya fi ai. Idan har kana jira cewa sai an gaya maka ya fi, to ka tuhumi soyayyar da kake wa manzo Allah. Domin da zan tambaye ka yawun annabi daidai yake da naka, zaka ce a rigarsa, jibin jikinsa, gashin kansa, haƙorinsa duka. To me yasa kake tantama game da abin da ya fito da sunan addini daga bakin manzo Allah? Wannan fa magana muna yi da musulmai ne. Muna yi da musulmai ne. Duk wanda ya san cewa shi bai yarda da hadisi ba, to kare shiga cikin wannan rigimar. Muna yi da musulmai ne da suka yarda cewa annabi zai faɗa su yarda. To saboda haka Malam Ibrahim Khalil, na ji kunya da faɗa min cewa akai ka faɗa wannan magana, zan ce ƙarya ne, malami bai kamata ya faɗa wannan ba. Amma ban ki maka ba, ana iya samun wasu salatai da za a iya yi, tunda shi salati ai ba mutlaki, wato ba muqayyad ba ne, mutlak ne. Kana iya amfani da kowane irin lafazi na kyautata wanda ta dace da matsayin manzon Allah dan kai masa salati, dan ma'anar salati ita ce addu'a. To shi yasa wasu sahabbai suka kawo nasu, wasu a nan zamanin suka kawo nasu, kamar irin Allahumma salli wa sallim ne ko suke cewa ne, na iya sama yadda lafazin yake, tunda ba yi nake ba, na fi yin Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Kaga wannan salati ne, amma ai ba lafazi ba ruwaya bace, amma tunda bata ci karo da taɓa darajar manzo Allah ba, ko ba ta wata falala sama da ta annabi, kaga ba wani abu. Ita kanta salatul fati da ake rigima akan ta, ai darajar ta ne da aka ɗaukaka ta, ba ma akan salatin annabi ba, har akan Qur'ani, ko kuma ana kwatanta shi da Qur'ani, har mutum ya zo yana zama wai zai kare ta, har mutum wai mai hankali, wai mai da'awan yana son manzo Allah, wai yana sauraron wai a bashi hujja da yake nuna salatan annabi ta fi wanda ta fito daga bakin wani wanda ba a da tabbas, wanda tsakaninsa da manzon Allah shekaru nawa ne. Wannan kuma ga isnadi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaushe za a dinga wasa da hankalin musulmi? Amma yin salati da yin wani lafazi ba Ibrahimiyya, ba wanda yake da shakka, ba wanda yake da tuhuma, kuma ba wanda yake da inkari akan sa cewa zaka iya yin wani salati wanda ba Ibrahimiyya ba kuma ka samu lada. Amma faɗin tafi ita ce inda matsalar take. Domin wancan in an yadda annabi ne ya koyar, da ba dai a ce ba annabi ne ya koyar ba, to da sai kai magana. Amma salatul Ibrahimiyya tana daga cikin afdalus salawat, tana daga cikin salatoci masu daraja, wanda kuma bai fito daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan ba a lizimta shi da darajan wanda ya fito daga bakin manzo Allah. Ali Ibrahim Khalil, akwai kuskure cikin wannan maganar taka, ina fata Allah ya baka daman gyarawa. Har ma kana wasu magana kana cewa muna wani kambamawa. Ya ba za mu kambama abin da ya fito daga bakin manzo Allah ba? Ana wani fadanci. Ya ba za mu yi fadanci wa manzo, mu fadanci kan abin da Allah ya turo manzon Allah da shi ba? Ana wani kaza kaza kaza. Haba jama'a, haba jama'a, yaushe addini ya zama haka? Dama annabi ai gaskiya ce, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Lalle duk wanda ya tsawon rai a cikin ku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai ga saɓani masu yawa. Kuma ga irin saɓani da annabi ya ce wa alaikum fa alaikum bi sunnati, ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnata, ita ce tsiran ku, in ba haka ba za ku halaka. Wa in tuti akthara man fil ard yudilluka an sabilillah. Idan zaka yi yawaita sauraron mutane ka ɗauki maganganun su, za su batar da kai daga hanyar Allah. Haka muna magana kuma muna nanatawa, ba salatin Ibrahimiyya ba. Na rantsi da Allah, magana ma wannan koyi da annabi zo bari ko kaza, kai rahan manzo Allah ta fito kowa. Ba wani mutum a duniya da za mu ɗauki tashi mu bi ta annabi. In kana so mu ɗauki taka, kawo ayar da ta saukar da taka, kawo hadisin da ya zo da taka. Amma ya za a wuto ƙurun da yawa, kai hankali zai kama annabi ya rasu, sai ya bar Abubakar a raye, ya bar Umar a raye, ya bar Usman a raye, ya bar Ali a raye, duka annabi bai dawo ya ba su salatul fati ba sai Shehu Tijjani. Saboda dodewan basira, kai kuma ka yarda so kake ka gaya mana Shehu Tijjani ya fi Abubakar, ya fi Umar, darajar nan duk ba su same shi ba sai Shehu Tijjani. Kai abada Allah, wannan ba aya ba hadisi, kai da hankalinka za a gane cewa nan akwai rashin tunani a cikinsa. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.